لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 8 ko 8 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1441, 5 ga watan 11 shekara ta 2019. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'ina, wanda wannan shine darasinmu na 17. Yau za mu tashi akan tarihin Muhammadu ibn Sirin, shafi na 131. An ga wurin ko? Muhammadu ibn Sirin, Allah ta'ala ya masa rahma. Ma ra'aitu rajulan afqaha fi wara'ihi wala arwa'a fi fiqhihi min Muhammad bin Sirin Muriqul Ijli. Yace ma ra'aitu rajulan afqaha fi wara'ihi, ban taɓa ganin mutum mafi fahimta da fasaha a wurin tsantseni. Tsantseni, gudun duniya, shi kansa yana buƙatar fahimta. Idan ba haka ba sai mutum ya saba da Allah. Gudun duniya yake amma zunubi yake samu, saboda bai yi akan ilimi ba. Ana ganewa? Ita kanta gudun duniya akwai fikihu na wara'u, gudun duniyan fahimta. Yake cewa ban ga wani mutum ba wanda a wajen gudun duniyarsa yake da fahimta mai kyau, wala arwa'a ko wala aura'a fi fiqihi, wanda ya fi kyakkyawar fahimta a wajen fiƙihunsa min Muhammad ibn Sirina, irin mutum kamar Muhammadu ibn Sirin. Wanda ke wannan magana shine Muriqul Al'ijili, Allah ya musu rahama. To azama Sirinu ala an yastakmila shatara dinihi. Wani bawan Allah wanda ake kiransa Sirin ya ɗauki niyya da azama zai cike rabin addininsa. Ana ganewa? Zai cike rabin addininsa, ma'ana dai zai yi aure kenan ko? Ba da an harrara Anas ibn Malikin radiyallahu anhu raqabatahu. Wannan ko ya faru ne bayan Anas dan Malik ya ‘yanta wuyarsa daga mai bauta. Daga nan za mu gane Sirinu ɗin nan bara ne nawa? Anas ɗan Malik bawansa ne. Ana nan Anas ɗan Malik ya ‘yanta shi, yanzu ya tashi daga bawa ya zama mai, ya zama bara. Haka ce baran wane, tsohon bawan wane kenan. Ana ganewa? To shi bara ne nawa? Anas ɗan Malik, shi ya ‘yanta wuyansa daga bauta. Wa ba da an gadat hirfatahu tudirru alaihi ribhal wafira wal khairal kathira. Wannan ko ya faru ne bayan kasuwancinsa da yake yi, hirfa. In aka ce hirfa shine sana'ar hannu, mihina kuma kamar ka ce aiki na gwamnati ko na kamfani.
Wanda mutum ya yi wani karatu a bashi aiki sai a ce mihina ɗinsa. Amma aka ce hirfa, sana'a da ake yin ta da hannu wanda mutum zai sana'anta wani abu ya isiyar. To ya kasance yana da wata sana'a tudirru alaihi ribhal wafira, yana cin riba mai yawan gaske, wal khairal kathira, kuma yana samun kuɗi mai yawa. Ana ganewa? Idan ka kalli wannan, da bawa ne, yanzu ya zama mai, ya zama ɗa, ya sami 'yancin kansa, kuma Allah ya taimake shi sana'a ta kan kama. Ai kaga na wata magana da suke yi, komi gatan ɗa ya koyi sana'a, komi gatan ɗa ya koyi mai sana'a. Faƙad kana na Hassan mahiran, haƙiƙa ya kasance maƙeri ne, ƙwararren maƙeri, yutkinu sana'atal ƙuduri, a wajen sana'a tukane ya ƙware matuƙa. Idan ya yi tukunya kamar ita ta yi kanta, ya ƙware. Ai kaga ko yanzu mutum yake yin tukunya, in dai ya raba abin da zamani, to zai riƙa fahimta abubuwa. Ana ganewa? Yawwa, ai kaga tukanen da ake na zamani namu sun fi su ƙarfi, amma an fi siyan waɗancan saboda sun raba da me? Da zamani. Namu sun fi ƙarfi. Da za a haɗa kai a yi abin a zamanance, waɗanda ake shigo mana da su sai mu ce a bari, mu mun iya. Wa qad waqa ikhtiyaruhu ala maulatin li amiril mu'minina Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu tudu'a Safiyata litakuna zawjatan lahu. To tun da Sirinu ya tashi zai yi aure, to zaɓinsa sai ya faɗa kan wata bara ta wajen sarkin musulmi, wato Abubakar as-Siddiqu, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Ita wannan baiwa ce wanda Abubakar ya ‘yanta ta. Ana ganewa? Abubakar shine mai gidanta, kamar yadda shi Sirinu waye mai gidansa? Anas dan Malik, sai ya ‘yanta shi. Ita ma wannan baiwa mai suna Safiya sai Abubakar ya ‘yanta ta. To shi kuma Sirin sai ya hango ta yana so ya aure ta. Ana ganewa? Wato litakuna zaujatan lahu, don ta zama mai mata a gare shi. Nan abin da za ka kalla shi ne, wato idan aka ce maka yammaci zai yi kyau, to daga safiyarsa za ka iya ganin alamu. Alamun za a haifi 'ya'ya masu albarka da lafiya, to ya danganta daga yadda aka ƙero auren daga farko. Amma mafiya yawan aurarraki a yanzu to sun taimaka sosai wajen samun 'ya'yan da ba su da amfani. Ana ganewa? Yanayin society environment ya taimaka wajen illanta al'umma. 'Yanci da aka ba mutane mara ƙa'ida ya taimaka wajen fasa al'umma. Sannan daga ciki idan aka tashi auren, to dai ana saurara wa Allah ne da manzansa, domin an san auren bai yiwuwa sai da wato yarda Allah. Amma in ba haka ba, da ba a saurari Allah ba, kawai yi za a yi. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Kuma anan za ka gane cewa auren tarbiyya ce guda biyu, da tarbiyya Anas da tarbiyya wa Abubakar. Ka ku ga abin da zai fita a nan tsakanin ba ɗan ƙanƙani ba. A ce wannan ta girma hannun Abubakar. Ai to ka dubi Ummuna Aisha mana, eh, ka dubi ‘yar uwarta Asma. To don haka dole ne sai an kalli ina mutum ya kunno kai. Kanat Safiya jariyatan fi bawakir shababi. Ita dai wannan Safiya ta kasance jariyatan, wata baiwa ce, fi bawakir shababi, a farko farkon samartakanta ko 'yan matancinta, ko afuwan, farko farkon 'yan matancinta, ko ka ce budurcinta, tana yarinya ɗanya. Wadi'atal wajhi, mai kyakkyawar fiska, tana da haske, a cikin Larabawan ma daban take. Zakiyatal fu'adi, zuciyan nan ko tana kama abubuwa, zuciya ce mai rai, lafiyayyar zuciya, zakiya.
Zuciya mai ƙwaƙwalwa za a ce, ko mai basira. Karimata shama'ili, mai ɗabi'u na madalla, ɗabi'u abin ayaba. Nabilatal khasa'ili, tana da halaye kyawawa. Muhabbabatan ila kulli man arafaha min nisa'il Madina. Duk matan da suka santa a cikin mataikun Madina to suna ƙaunarta. Ana ganewa? Matan Madina kowace tana haba-haba da Safiya. La farqa fi dhalika bayna shawabi allawati tarbituhunna biha wa sha'idul alyafa'a. To ba wani bambanci wai tsakanin 'yan mata matasa allawati tarbituhunna biha wa sha'idul yafa'a, wanda haɗuwar 'yan matanci ya haɗa su, ƙawayenta na ƙaunarta. An gane magana? Ƙawayenta wanda me 'yan matanci ko yarantaka ta haɗa su. Wa bainal musinnati allawati kunna yarainaha sinwan lahunna fi rajahatil aqli, ko ɓangaren musinnat, dattijan mata waɗanda suke ganin Safiya sinwan lahunna, kamar tana ɗaya da su ko tana kafaɗa da kafaɗa da su, fi rajahatil aqli, wajen lafiyayyen hankali. Haka ne ko? Warasanati suluki, da kyawawan ɗabi'u ko kyakkyawan zamantakewa, suluk yanayin zamantakewa mutum. Abinda malam ke bayani a nan shine Safiya ana ƙaunarta a duk garin Madina, matan Madina na ƙaunarta. Sannan ƙaunar ba bambanci tsakanin 'yan mata da dattijai a wajen ƙaunar. Yadda 'yan mata tsaraikunta da shekaru ya haɗa su suke ƙaunarta, to haka ma dattijai suke ƙaunarta, saboda abin da suke gani a wurinta na me, tana kafaɗa da kafaɗa da su a wajen me, a wajen hankali. Ban san magana ko an gane ba, ko kuwa sake komawa a dawo. To mu je. Wa kanat ashadda nisa'i hubban laha zawjatur rasuli salawatullahi wa salamuhu alaihi. Amma duk matan da ke Madina, wadda idan aka ce Aisha aka ce Safiya, to idan ba ka sani ba sai ka ɗauka 'yan uwa ne, saboda yadda take ƙaunarta. Taqaddama Sirinu ila amiril mu'minina. Yanzu dai kaga an yadda Muhammadu ibn Sirin. Kuna ganewa? Yana can gefe guda, an jima za a ɗauko shi. Yanzu an aje tarihinsa an koma neman auren baban shi. Ban san ko muna tare a karatun da ba. Yawwa, Sirinu ɗin shine uba ɗin, Muhammadu ɗin shine wa? Shine ɗa ɗin. To ɗan ne muke tarihinsa a yau, amma kafin nan abin da ake ce waiwaye a don tafiya, za a koma a ga ta inda ya ɓullo tukun, kafin daga nan sai a ɗora. To shi dai baban nasa taqaddama Sirinu ila amirul mu'minina fa khataba minhu maulatahu Safiya. Da kansa ya tafi dangas, sai ga shi gaban sarkin musulmi Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Ya nemi auren wannan bara tashi a hannunsa, a wurinsa ya nemi aure. Ana gane wannan? Yauwa, ai kaga a wurin wa ake neman aure? Eh? A wajen uba ko wanda yake mai, ko wanda yake madadinsa, ba a wajen Facebook ba ne. Ana ganewa? Ba kuma a wajen yarinyar ake neman aure ba, ba kuma a wurin ƙawayenta ake neman aurenta ba, ko wani wanda ba ya da ta cewa. Idan muka ɗauki addinin nan muka yi wasa da shi, to tabbas gaba ɗaya sai ya raɗa mutuncinmu da ƙasa. Haka za a tafi. So don haka Sirinu da ya tashi neman aure ne ake yi mai albarka, sai ya wuce wajen mai ɗiya. Yanzu wane ne mai ɗiya? Abubakar. To tunda ya je ya nemi aure daga tushe, fa badara Siddiq radiyallahu anhu ila al-bahth an dinil mukhatibi wa khuluqihi. Nan take Abubakar ya fara bincike akan addinin mai neman auren nan wa khuluqihi da ɗabi'unsa. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, sai aka ce me? Fazawwijuhu.
Kako ga Abubakar ne Siddiqu shine aula ya yi aiki da wannan hadisi, tunda umarni ne na manzan Allah. Nan take fara bincike akan addinin mai neman auren, ba kuɗinsa ba, ba inda yake aiki ba, ko motarsa, ko gidansa, ko matsayinsa, ko gidansu, ko a'a, addininsa da kuma halayensa. Kama yubadiru al-abu shaqiqul hani lil bahthi an hali khatibi bintihi, kamar yadda uba ash-shafiqul hani mai tausayi, uba mai jin kai, yakan yi bincike akan mai neman auren diyarsa. Ana ganewa? Kuma idan aka zo neman auren ɗiya jama'a, cewa aka yi a bincike addini da hali, ba ilimin mutum ba. An gane ai? Akwai bambanci. Tabbas ilimi yana daga addini, amma ba duk ilimi ba ne addini. Ana ganewa? Sannan ba tarin karatu annabi ya ce a duba ba, don da sahabbai da yawa ba su yi aure ba. Me aka ce a duba? Addinin mutum. Addini yana zuwa masallaci, eh, ba zuwa ya kaga yanzu kama zo na gaya min takaddarka, ina karatun ka ya tsaya, ko ba haka ba? Gaya min takaddarka, hadisi kaza ka iya takharijin shi, eh, yaya tajwidin ka yake, dan karanta in ji. Ba wannan ne ba, dan ba shine abin da ake auna a matsayin addini ba. Me yasa manzo sallallahu alaihi ya jona da addini, ya ce me? Wa khuluquhu, ya ce da me? Ɗabi'unsa. Ya yake zama da jama'a, a iya kasuwanci da shi, a saya a sayar masa, ya saya ya sayar, duk za a iya yi, yana zama da mutane lafiya. Wannan shine binciken da Abubakar ya fara yi. Wannan iyaye ƙalubalenmu da yawa, idan aka zo neman aure, abin da ake kallo wanda ya zo neman auren, yaya yau ɗinsa take. Da an duba an ga cewa yau dai baya jin daɗin duniyan nan, to duk yadda za a ƙirƙiro dalili, ko a ce tana makaranta, inda ko wanda ya zo neman mai arziki ne, wance kali za a yi da makarantar? Eh, amma idan ba a yarda da wanda ke neman auren ba da ɗan abin hannunsa, sai a ce za ta yi mai makaranta, ko a ƙirƙiro wani uzuri. Ba wanda ya san goben bawa sai Allah. Allah kaɗai san goben mai bawa zai zama gobe, Allah kaɗai sani. Idan mutum addininsa kana ganin cewa eh akwai alamun zai iya tafiya aljanna a haka, kenan zai iya tafiya da yarka, ai kaga magana ya me, magana ta ƙare, an zo ƙarshe. To nan take Abubakar ya kama bincike, kamar yadda na faɗa, ba na tajwidi ko ƙira'atu ba, ko a'a, addininsa da halinsa. Kuma a je a dawo, in bai zama da mutane lafiya, kaga akwai matsala. Idan mutane bai zama da su lafiya, ko da kai in ya ganka yana kwanciya, kai ma saboda diyarka ne, ko ba haka ba? Da haka mutanen su za su faɗi shi. Wala garwa, malam ya ce ba mamaki, faqad kanat Safiyatu tahtallu fi nafsi Abi Bakr manzilatal waladi min abihi. Haƙiƙa ita dai Safiya a zuciyar Abubakar to tana nan a matsayin ɗa ne a wajen ubansa. Ka ku ga ya take wurin ubanta, ya ɗa yake wurin ubansa. Yadda ka san ɗa a zuciyar uba, haka Safiya take a zuciyar Abubakar. Ka ku ga ba zai ba mutum wanda bai da addini ba. Kaga Allah ya ji kan Abu Darda'i, lokacin nan ɗan gidan sarkin musulmi Mu'awiya, ɗansa ya zo neman auren diyarsa, ita wannan Darda'u ɗin. Aka yi juyin duniya, ya ce a yi haƙuri, auren ba zai yiwu ba. Duk da addinin waɗancan, duk da addinin gidan, da gudunmuwa da suka ba musulunci, to amma yanzu gidan ya zama gidan mulki, ana jin daɗi. Da aka matsa ya ce kai ba ni labari. Ya ce lokacin da aka wayi gari ɗiyata Darda'u ta shiga gidan mulki, a gabanta mai wanki, mai guga, mai shara, mai tankaɗe, mai kaza, mai kaza, mai kaza, aina yusbihu dinuha? A lokacin ina addininta zai zama? Idan mutum ake yi shi da jin daɗi, ina labarin addini? Ƙarshe aka samu wani wanda ba a ma san da shi ba ya ɗauki ɗiyar ya bashi.
Don haka Abubakar yana ganin girman wannan yarinya a zuciyarsa. Thumma innaha ba'da zalika kullihi amanatun awda'aha Allahu fi unuqihi. Banda wannan girma, ai yarinyan nan amana ce Allah ya ɗora a zuciyar wa, abin nan wato a wuyan wa Abubakar. To tunda amana ce, duk inda zai aurar da ita ya tabbatar ya kai ta inda za a yi mai, za a bata addini. Famada yastaksi a hawala Sirina ashaddal istiksa'i. Haka Abubakar ya ci gaba da bin diddiki, yana bin kwakwafi na halin wa Sirina mafi tsananin bin diddiki. Wa ya tatabba'u siratahu a dakkar tatabbu'i, yana bin tarihinsa mafi zurfin bibiya, wai asalin shi daga ina ya zo, ɗan waye, kafin ya fada ina ya fito, ya aka yi, suwa suka haife shi, a ina ya yi ta bibiya. Ka san inda za a je neman wannan bayani ba kamar gidan Anas dan Malik. Wa kana fi tali'ati man sa'alahum anhu Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Yan gabade gabade waɗanda Sirina aka zo binciken halinsa a wurinsu, Abubakar ya zo bincike, ya zo wajen Anas dan Malik. Faƙala lahu Anas, to ga shaida Anas akan wa, akan baransa, abin da ya sani shi zai faɗi, ba ragi ba ƙari. Ya ce zawwijha minhu ya amiral mu'minina, ya ce ina baka shawara sarkin musulmi, maza ka aura masa, wala taksha alaiha ba'san, kada ma ka damu kanka game da addininta ko imaninta, auren masa kawai. Fama araftuhu illa sahih addini radiyal khuluqi, kai ni ban san wannan yaro ba face mutum ne mai ingantaccen addini, ɗabi'unsa yardaddu ne a wurina, mawfural muru'ati, yana da cikakken mutunci, muru'a ɗan mutunci ne, ɗa ne na mutunci, don haka auren masa kawai. An riga an gama. Wato shaidar da ake badawa a yau, wallahi mutum ya kuka ga Allah idan ya tsaya filin alkiyama. A zo za a yi aure a tambaye ka shaida, baka san halin mutum baka yi ƙarya. Wancan 'yan siyasa ka rabu da su, inda za a samu shaidan a zamanin nan ya mutu, a ce ga shaidan sai ya mutu, idan aka sa wa ɗan spika abin nan, ɗan siyasa spika a baki, aka ce mai ka sani game da shi, zai ce duk duniya ba wanda ya kirkinsa. Ban san ko kuna jin comment ɗin 'yan siyasa akan wanda in wane ya mutu ba, ko a nan gida ko a waje, ba wanda za su faɗa su ce bai da kirki. Duk wanda zai faɗi kirki, wannan shaida da ka bayar a gaban spika ya ka maimaita ta a gaban Allah. A lokacin ka ce bai da kirkin in ka isa, bayan can baya ka ce na da kirki. Shaidan inda zai rayu a zamanin nan, inda ya mutu aka tambayi dan siyasa saboda bai da amanan magana, da an tambaye shi ya kasa wanda zai ce shaidan ko ba iblis kuke tambaya, ce ai mutumin kirki ne. To kaga wannan ya kamata ka aje su gefe, ka san dalilin da yasa suke yi, siyasa ce, kada ya faɗa abin da yake faɗi a kansa ya saba ma waɗanda ke tare da shi, siyasarsa ta samu matsala. Amma kai a matsayinka na musulmi wanda a wajen neman aure babu ɗaga ƙafa ko na minti ɗaya, idan aka tambaye ka halin mutum za ka faɗi halinsa 100% tatas, babu wani ba ragowa. Amma kuma ba za ka yi masa ƙa'ida ba, za ka yi masa za'ida ba, ba ƙari, ba cin mutunci, ba yarfe, ka faɗi abin da ka sani tsakaninka da Allah, halinsa na ƙwarai da halinsa na banza, ya rage ga wanda zai ba shi auren ya auna ya gani, kai dai ka sauke mai amana. Don haka Anas ɗan Malik ya ce a auren mai in dai addini ne, wala taksha alaiha ba'san, kada ma ka samu wani damuwa. Fama araftuhu illa sahih addini, mutum ne mai ingantaccen addini, radiyal khuluqi, ga ɗabi'a wadda mun yadda da ita, mawfural muru'ati, yana da cikakken mutunci. Wala qadir tabatat asbabuhu bi asbabi, haƙiƙa ƙaddararsa da ƙaddarata sun sarƙu da juna. Ana ganewa? Rayuwata da rayuwarsa sun sarƙu da juna ne. Munzu sabahu Khalid bin Walidi fi ma'arakata aini tamr, tun daga lokacin da Khalid dan Walid ya kamo Sirinu a wajen yaƙin da aka yi na ainu tamr. Ana ganewa? Ɗaya daga cikin yaƙoƙa da Khalid dan Walid ya jagoranta. To da aka kamo bayi, sai aka kamo daga cikinsu akwai wa? Akwai Sirin yana yaro.
Ma 40 gulaman, tare da wasu yara ƙanana guda 40. Wa ja'a bihim ila Madina. Khalid dan Walid ya zo da su Madina. A lokacin ne fakana Sirinu min nasibi, in ji Anas dan Malik, wa kuntu mahzuzan bihi, aiko na yi sa'ar samun sa. Ana ganewa? Samun yaron nan na yi sa'a don ban yi asha da shi ba, ban taɓa cewa dan me ba. Kaga a cikin takaitacciyar magana ya gama yin bayani duk da ake nema, ya isar da saƙo. Eh, kuma bai yi magana kan wasu abubuwan da ba wannan ba. Su dai abin da suke da mahimmanci a aure su ne nan. Idan ba wannan mutane suke kallo a aure ba, za a daɗe ana shan wahala. Wafaqa Siddiq radiyallahu anhu ala tazwiji Safiyyata min Sirin. A nan ne Abubakar ya amince zai aura wa Sirinu Safiya. Wa azama ala an yabarraha kama yabarru al-abu shafiq ibnatahu al-athira. To haka dai ya ɗauki niyya zai kyautata mata kamar yadda uba mai tausayi yakan kyautata wa ‘yarsa wadda yake ji da ita. Fa aqama li imlakiha haflan. Aiko nan Abubakar ya shirya wani irin rangarangan biki, ba fa irin namu na 'yan duniya ba, a'a, biki na mutunci kuma na gaske. To kaji, kallama zafirat bi mithlihi fatatun min fatayatil Madina. Kai, 'ya'yan garin Madina masu uwaye ba bayi ba, ba baranyi ba, ɗaya ɗaya suka samu irin wannan bikin wanda Abubakar ya tsara mata. Faƙada shahida imlakaha ta'ifatun kabiratun min kiramin sahabati. Farko dai ɗaurin auren nata an samu sahabbai masu daraja sun halarci ɗaura auren. Ana ganewa? Sahabbai sun zo ɗaurin aurenta. Wa kana fihim 18 badariyan, wanda kawai ya je yaƙin Badar, yan aljanna mutum 18 duk sun zo ɗaurin aurenta. Wato har kullum abin da yake damun mu abu guda biyu: kada taron jama'a ya ruɗa ka, wani akwai jama'a ko bai da jama'a. Kaga ɗaura aure, kaga jana'iza, wallahi baka da bukatan dandazon taro. Lafiyayyun waliyai kake nema, mutanen Allah. Idan mutanen Allah suka zo gurin suka ce Allah ya albarka, magana ta ƙare. Dan wasu zuwan su bai da wani amfani face babbar riga. Haka nan wajen jana'iza, akwai mutanen da matattu ne, ba ruwan Allah da su, don mai layi su lahum du'a, ko sun roƙi Allah ba a karɓa, ba su da wani mutunci a wurin Allah, suna dai da manya-manyan riguna. Wannan kam shi yasa kaga yanzu aure ya koma siyasa, jana'iza ta koma siyasa. Yau da wani mutum zai bingire wanda ba ka tsammani zai zo gurin, saboda me? Siyasa. Magana ce ta siyasa. Idan mutum fitacce ne wanda ba ka tsammani, sai ya je ta'aziyya. Idan ba fitacce ba ne fa, komin imaninsa ba ya zuwa, saboda ba fitacce ba ne. Don haka ka rabu da magana an taru a ɗaura auren wane ko a'a jana'izarsa an taru. A'a, abin kallo shine su waye a wurin, me mutuncinsa a wurin Allah, shine ake dubawa. Idan mutum ya sa'a irin wa'annan, wancan hadisin da aka ce idan mutum 40 suka mutum sallah, sai aka raba da me? La yushrikuna billahi shay'an. Ko ba aka ce ba, wa'anda ba sa shirka. Yanzu wa'annan galiba masu manya-manyan rigan, wani yana da dodo, wani har ƙasar waje yake zuwa shirka da tsafi. Su in ma ba su ne matsafan ba, suwa ake wa tsafe-tsafan? To don waɗannan sun taru su 1000, mai amfanin su? Yushrikuna billah mu'zamuhum, in lam yakun kulluhum, mu'zamuhum. To don haka bayan Allah kake nema, ko da da yagaggun kaya suka zo, wanda in suka roƙi Allah zai ce a basu. Da sun ce ya Allah ka ba mu cetonsa, sai Allah ya ce a basu. A ba waɗannan ba, ya Allah ka ba mu cetonsa, su ma kuma ba ku cetu ba, bare ku ceci wani. Aka samu ɗaurin auren nata sahabi bayan sahabi, babadare wanda ya je yaƙin Badar mutum 18. Wada'a laha katibu wahayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Ubayyu ibn Ka'ab, wanda ya addu'a ɗaura auren, mahaddacin Alƙur'anin nan, marubucin wahayi, sakataren manzan Allah Ubayyu ibn Ka'ab, shine yake roƙon Allah a wurin ɗaura auren Allah ya albarka.
Amin. Allah ya kawo zuri'a ta ƙwarai, amin. Wannan wato cikakken mahaddaci, marubucin wahayi, wa ammana ala du'a'ihi al-hadiruna. Wa'yancan da aka ambata, manyan mutanen can da muka ji ɗazu, wa'yanda suka halarci ɗaura auren, Ubayyu da shi ke addu'a suna cewa amin. Eh, to ai ko kaga za a yi wani abu, za a yi wani abu. Ai wani mutum ka je ka nemo shi, da za ka roƙo shi, ka roƙo shi ya zo inda kake, ya kuka kawo mutum 1000 wanda ba shi ba, marasa amfani. Wa tayyabatha wa zayyanatha thalathun min ummahatil mu'minina ridwanillahi alaihinna hina zuffat ila zawjiha. Da aka ɗauko amarya za a kai ta wajen mijinta, tayyabaha wa zayyanaha, waɗanda suka shafa mata turare, suka yi mata wanka, suka shirya ta, suka yi mata kwalliya, matan manzan Allah guda uku. Aikin nasu ne, abin daga gidan manzan Allah ya taso. Matan manzan Allah, ummahatul mu'minina, su uku su suka yi wannan aikin, ba a sa wani ba, su da kansu. Wannan ina ma kana wurin dan da ka sha kallo, saboda abu ne babba, harka ce ta imani. Imani na dukan imani, tarbiyya na dukan tarbiyya. Wato yanzu in ana irin wannan maganan, ta ina za ka bullo? Ba wani ɗaya yanzu daga cikin maface gida ya ƙwace masa, sai dai abin da yake iya. Eh, yunwa ce, talauci ne, a'a wata fitina ce, mutum ya bar gida tun safe sai dare. Malam, sai da mata suka yi da mu tun safe. Idan yana nan a kunna malamai suna wa'azi, ƙarshe a ce Allahu akbar, yana wucewa a kamo Arewa 24. Arewa 24, wannan tasha bala'in da ta yi wa musulunci, ko yaƙin me ake cewa turawa mulkin mallaka ba su yi musulunci wannan illa ba. Yana barin gidan, ya bar gidan ana kabbara, yana tafiya an sa Arewa 24. Wannan bala'i ne malam, inna kullum fiha. Wa qad kana min samarati hadha az-zawaj al-mubarak, kai yana daga cikin sakamakon wannan aure mai albarka, auren Sirinu dawa da Safiya, an ruziqal abawani gulaman. A auren ne iyayen nan biyu Allah ya ba su wani irin ɗa. Gada ba'da iqdaini min az-zamani alaman min a'lami tabi'ina. Kulli biyu kawai na zamani, nan take yaro ya zama wata irin tuta, wata irin manara, me ake cewa hasumiya daga cikin hasumiyoyi a cikin tabi'ai. Kulli biyu kawai. Idan ɗa zai yi amfani, a kulli biyun nan ake gane ba kafin masu cika. Kulli biyu, goma goma guda biyu, yaro har ya zama malami daga cikin malaman duniya. Kai ko ai ka kalli irin auren da aka yi, mutum ya tara 'yan daudu da 'yan iska kuma ya ga albarka. Eh, aure aiwa Allah izgili, a zagi addininsa kuma a ga albarka. Ai duk mutumin da ya zo aka zagi Allah, to inna rabbaka labil mirsad. Ba dai an zagi Allah auren ba, ba dai an zagi addini ba, to Allah yana na yana jiransa ya gama jin daɗin yanzu, a yi tsalle-tsalle, a yi abin da za a yi, Allah yana nan yana jira. Idan ya jefe shi da wani hatsabibi, sai an koma ana tausayinsa. Kulli biyu na zamani har an fitar da wani irin sakamakon da duniya ke amfana. Wa rajulan min afzadil muslimin, wani mutum daga cikin ɗaiɗaikun musulmi irin su daban, huwa Muhammadu ibn Sirina, shine Muhammadu ibn Sirin. Fata'alau nabda'u qissata hayati hadha at-tabi'i al-jalil min awwaliha. To yanzu dai wannan shimfiɗa ce, ba a fara tarihin ba, amma yanzu malam yana gayyatar mu mu zo kowa i kaɗe kunnensa don a ɗauko tarihin wannan tabi'i mai girma daga farkon tarihi. Kaga can ba ma farkon ba ne. Wulida Muhammadu bin Sirina li sanataini baqiyata min khilafati amirul mu'minina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu.
Shi dai Muhammadu ibn Sirin an haife shi ne a lokacin khalifancin Uthman ɗan Affan, ya rage shekara 2 a kashe shi ɗin nan aka haifi Muhammadu ibn Sirina. Wa rubbiya fi baitin yatadawwa'u alwara'u wa tuqa min kulli rukunin min arkani. Hakanan aka yi mai tarbiyya, aka ba shi horo a wani gidan da yatadawwa'u alwara'u wa tuqa, tsantseni da tsoron Allah na fesowa, yana suna yaɗuwa min kulli rukunin min arkanihi. Gidan da kowane rukuni a gidan daga cikin rukunan gidan ba abin da yake fesowa sai tsoron Allah, ba abin da yake yadawa a duniya sai mai sai attuka, alwara, tsantseni. Inda ya taso mai gidan rukuni ne a gidan, uwar gidan rukuni ce a gidan, kowane rukuni yana ba da tashi gudunmuwa. A yanzu idan aka ce kai uba kai ne za ka yi tarbiyya, ga yaman ka je ofis ƙarfe 8, ƙarshe ba 8 ɗin ka tashi ba, tun 7 ka bar gida, 7 ɗin kafin ka bar gida tun 6 kana wanka, kana 'yan liƙe-liƙe da 'yan goge-goge. Idan ba Allah ya taimake ka da matan ƙwarai ba, kai mu matan mu fa yau so muke su taimake mu kawai su bar tarbiyyar da muka yi ta yi aiki, ba wai su rusa abin da muka yi, a'a su bar ta kar ma su ƙara. Idan suka taimake mu abin da muka ɗora a tafi a kai aka tafi mun zauna lafiya. Ana ganewa jama'a? Su ma yi abin da muka bari. A galiban ginin da kai ne kafin ka dawo ta ce to dama na ga ɗori 7 kai sai na mai da shi ɗori 2 don gobe ka samu lada, ɗan ƙara mai da shi. Shi iko sai Allah. Uba ya tafi nema abinci an ɗora wa ɗiyarsa talla, yana nan yana cika baki, ni ƴata ba ta talla. Bai san Allah sarki ɗiya ta daɗe cikin leburori ba da 'yan duniya. Ai malam, wasu mata tsakaninsu da mazaje sai dai Allah ya isa. Muhammadu bin Sirina ya samu tarbiyya a irin wannan gida da ko ina tsoron Allah ke fasowa. Walamma aifa al-gulamul aribul labibu. Wannan yaro mai hankali mai natsuwa, walamma aifa, a lokacin da ya tasa ya ɗago, wajada masjida rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yazkharu bil baqiyati al baqiyati min kirami sahabati wa kibari tabi'ina min amsali Zaid ibn Thabit wa Anas ibn Malik wa Imran ibn Husayn. Yaro yana tasowa abin da ya tadda gabansa masallacin manzan Allah. Yana zama yayi wa yau ba komi gabansa sai masallacin Annabi. Ya zo ya tadda masallacin Annabi tumbatse dawa da waɗanda ya rage na sahabbai, sahabban da suka rage da rai, ya tadda su sun cika masallacin nan na manzan Allah. Wancan yana lungun can ya riƙe yana ta ba da shari'a, wancan yana lungun can yana ba da aƙida, ga wani a lungun can yana ba da ƙur'ani, ga wani can yana haka. Ya tadda sahabbai kowane lungu a masallacin nan ana raba mai, ana raban gadon manzan Allah. Wato irin halin da muke ciki wata irin masifa ce, musamman wanda Allah ya kawo nan wurin. Abin ka rasa to ta ina za a yi. Malam, masallaci yadda ka san masallacin munafukai haka masallatan mu suke kukut. Kai ka san waɗanda ke da wannan masallacin ba su yi shirin sallah ba. A'a, ba niyyar sallah daga cikin tsarin rayuwarsu, ba niyyar sallah. Ai ka kalli gidajenmu kitikin kitikin ne. Ya ko kamata ce masallacinmu gingime ne. A zo karatu irin wannan mu da matanmu mu zo mu zauna. Idan zagi ya zo kaina in sha shi, kai ma in ya zo kanka ka sha, ita ma zagin ya zo kanta ta ɗauka. Abin sai mun fi gane inda za mu kai. Yaro a ɗebo shi a zo da shi masallaci. Sun ai yaran da muke kiran shi kenan zagi, ana zagin mu. Ai da mutum ya koma gefe zai zage ce yan masallacin da kake gani ustazan nan munafukai ne. A ƙwarai kuwa ya ce malam ne kaɗai mutumin kirki. Yanzu don Allah ɗalibanka su munafukai ne, amma kai mutumin kirki ne. Me ake so a gaya maka? Ƙila kai ma dan an ganka ne. Magana ce guda ɗaya. Masu zaman nan suna jin karatun da menene? Taro ne na munafukai. Shi ne maganar da ake, amma kaɗan yi me? Ai yanzu addini ya koma zagi.
Ce an zo masallacin mu ana zagin mu, ko ba haka bane? Ana aibata mu. Mutumin da ya cancanci bulala, wanda inda zai mutu a haka ƙarshe wuta zai shiga akan masifar da yake akanta, sai aka zo ana gaya mai haɗarin da ke jiransa. A'a, wai yanzu yana jan haushin mai gaya mar ne, gani yake ma zaginsa ake. In dai addini za mu yi, to ba abin da ya kamata ya kai masallaci mutunci a wurinmu. In dai addini za mu yi, mu da matanmu da 'ya'yanmu, musamman ka rabu da matan macen nesa, a'a, 'ya'yan su zo masallaci su zauna, mazansu da matansu, ko ba komi an yi maganin kallon TV, an yi maganin kallon sharri. A zo a zauna kawai. Kai zaman karatun ma akwai tarbiyya. Yanzu akwai wani duk da zaka yi da shi bai iya zuwa ya zauna nan awa ɗayan nan ko minti 30, ba zai taɓa iya zama ba, zai riƙa jin kaman wurin na cizonsa saboda ba tarbiyya zaman karatu. Ita kanta zaman karatun sai an samu tarbiyyarta, idan ba haka ba za a iya ba. To sai aka ce yanzu na aka shigo da matanmu ina, tunda sun fi mu yawa, wanda ya gaza ne cikinmu mai guda ɗaya ko? To ka ɗauki yawan mu a nan, wanda ya gaza ne a nan mai mace ɗaya, amma dai mai yi da gaske aka ga magana biyu ake zuwa uku ko huɗu. To ko da yawan mu ne nan a ce su sake shigowa, ina za su zauna? Eh, to ‘ya'ya ko in dai ba yan family planning da ake magana ba, nan kila ko da biyar zuwa sama, ko ba haka ba? To ina za a zauna a nan? Ƙarshe da za ku koma masallacin na karo ne, irin an ɗan taimaka muku ne ku riƙa bautawa Allah, tunda ku bauta Allah ce gaban ku. Can ma in ka koma haka ne, can ma in ka je an masallacin juma'a a garin na ko wanda bai girma wannan ba, ko kuwa akwai su, ba wai akwai shi ba, akwai su masallatan juma'a da ba su girman wannan ba. Saboda me? Sallah ce muke yi ta ƙarya, ba mu yi niyyar bauta Allah ɗin ba alal haƙiƙa. Don haka ba mu yi masallaci ba. Da muka gaya mana nisa wanda aka gina, sai muka ce to yanzu mu riƙa yin juma'a a gidanmu, ko ba haka ba? Allah shiga bata malam ma iya mai da masallacin nan na juma'a, ce ƙwarai kuwa, me zai hana? Ai juma'a abinda ake so ai huɗu ba a samu liman. Tsakani ga Allah masallaci, duk al'umma da ta kubce wa masallaci ba abin da za ta kulla. Kuma ka lura da wannan, in dai masallaci ya gaza, to ko sai ka ga kalal a cikin tarbiyyar mu da yanayin zamantakewar mu. Allah ya ba mu iko mu gyara. To shi wannan tabi'i Muhammadu bin Sirin yana tasowa ya tadda masallacin Annabi a tumbatsa da sahabbai da manya-manyan tabi'ai irin su Zaidu dan Sabit, irin su Anas dan Malik da Imran dan Husaini, kowa cikinsu yana ba da ilimi sai dai in baka so. Kako ga wanda ya karatu hannun waɗannan, to ya dai yagi abin da ya yaga. Wa Abdullahi bin Umar, wa Abdullahi bin Abbas, wa Abdullahi bin Zubair, wa Abi Huraira. Ya zo duk ya tadda su da rai. Fa aqbala alaihim iqbala dhami'i ala al-mawrid al-azbi, da koye ya dirfafu waɗannan sahabbai yadda ka san mai kishi ya samu ruwan zaƙi, ruwa mai zaƙi mai daɗi, irin ruwan nan mai garɗi. To haka ya ma ilimi. Kaga Allah ya taimake shi, zai yagi abin da zai yaga kafin su wuce. Wa nahala min ilmihim bi kitabillah, ya kwankwada cikin ilimin su da alqur'ani, wa fiqhihim bi dinillah, da fahimtar su ga addini, wato ga addinin Allah, wa riwayatihim li hadithi rasulillah. Ya samu ruwayoyin da suka samu daga annabi na hadisai, ma afa'ama aklahu hikmatan wa ilman, wannan ya cika hankalinsa da me hikima da ilimi. Wa atra nasahu salahan wa hadayan, ya samu abin da ya cika zuciyarsa da kyautatuwa da shirya. Thumma intaqalat al-usratu ma'a fataha al-fadd ila al-basrati. Yana nan wata rana iyaye suka ce to za mu tashi daga Madina, za mu canja gari. Wa kenan? Sirin da shi da matarsa Safiya suka ce wa ɗansu Muhammad ibn Sirin, to yanzu za mu canja gari, za mu koma wani gari wanda ba wannan ba. Suka tashi, ba inda suka sauka sai garin Basara. Ta ina? Ta ƙasar Iraki. Wattakazata laha mawtinan, wannan zuri'a ta riki Basara a matsayin mai wurin zama. Kanat albasaratu yawma idhin madinatan shabatan bikran. Tabbas Garin Basara a wannan lokaci wani irin birni ne, matashin birni, bikiran wanda bai daɗe ba da kafuwa. Faqad ihtataha al-muslimuna fi awakhir khilafati al-Faruqi radiyallahu anhu. Waɗanda suka yi aikin saran wannan gari musulmai ne a ƙarƙashin kalifancin Umar ɗan Khattabi a ƙarshe-ƙarshen shugabancinsa. Da babu wani gari sunansa Basara. To amma gab da ƙarshen mulkin Umar musulmi suka ƙirƙiri wannan gari. Wa kana tumathilu julla khasa'is al-ummati al-islamiyyah fi dhalika al-asr. Wannan gari na Basara to lallai dai shine kamar hoto na me? Na julla khasa'is al-umma, abubuwa mafi yawa da al'umman musulmi ta yi fice a kansa fi zalikal asri, a wannan lokacin. Akwai abubuwan da musulmi suka gagari duniya. To idan kana so ka ga abubuwan nan, ka je Basara. Ana ganewa ai. Akwai lokacin da mun yi wata muhadara kan asalin ilimin boko, ilimin kirkire-kirkire ba wanda ake ƙarya da shi a yanzu, asalinsa daga musulunci. Kwarai kuwa, ka je ka bincika. Mu muka kawo basamatul asabi'i, basamatul asabi'i tom print, mu muka kawo shi kuma da nassin Qur'ani: bala qadirina ala an nusawwiya banana. Wannan ayar malamai suka ce ya nuna maka cewa wannan na wani ya saba da na wani, ba su taɓa yin ɗaya. Wanda ya gama bincike ya kwakulo abin da ya kwakulo ne ya kwakulo shi. Al'umma ta khallafat al'umma, yanzu mun koma baya. Mu muka kawo firshanul asnan, abin da ake goge haƙori tun daga asuwaki har abin da aka samu, mu muka kawo wannan. Firnas wanda ya fara yin jirgin sama ya tashi musulmi ne, shi ya fara kwatanta jirgin sama da muhawalarsa ne, duk mai muhawala ya muhawala, mu muka gwada wannan. Abubuwa da yawa wanda ake takama da su, inna ma kai da ka kalli al'ummar nan ka san ba haka muke da ba, lalacewa ce aka yi. Idan kuma an faɗi wai mu ce an zage mu. Abubuwa da yawa. Mace ce ta fara yin jami'a ta ilimi ta farko a ƙasar Morocco a jikin masallaci. Ta ce nan masallaci ne na Juma'a. Musulma yarinya ko auren fara bata ba, ta yi tunani ya kamata a kafa jami'a mai suna irin jami'a ta zamani, ba irin jami'a wadda za a taru a karatu kaɗai ba. A'a, dama ana yi a masallaci, duk malamai sun taru, mai ba da hadisi yana bayarwa, mai ba da fiqh yana bayarwa, mai ba da duk abin da zai bayar. Ta zo ta katafaren gini a gefen gurin, ta ce ina likitan haƙori, zo ka yi likitanci kuma ka koyar da likitanci. A je a nemo wanda ya iya likitan irin na ƙwaƙwalwa, likitan kaza, kowa ya ba da nashi. A nemo wanda ya iya duk wani sarrafa ƙarfe, shi ma ya zo ya zauna a ginin nan a yankan mai wuri, ya yi abin da zai yi kuma ya ba da abin da zai bayar. Ta kafa wannan jami'ar da ake kikika ka har yanzu shine ilimi ya zama abin da ya zama. Bai yiwuwa a kira ma al'umma waɗanda suke abin da mutakhallifun, wai mu ne ba mu san abubuwan zamani ba. Mun sani mana, illa dai ba ma raba aiki, wani ya je kware a nan, wani ya kware a nan, ba ma haka. Idan ka ga mutum yana koyan addini, kama na ƙul shine daƙiƙin cikinmu ya kasa karatu Islamic studies. A ce mai ƙwaƙwalwa, sai a ce wannan yaron daga gani zai iya physics, zai iya chemistry, zai yi science. Wato mai ƙwaƙwalwa a kai shi ina ya yi science, ba a hana ba. Amma idan aka ɗau masu ƙwaƙwalwa guda 10, a ware ma hadisi biyu a ciki ko uku, a ware ma ƙira'atu na Alƙur'ani, a ware ma tafsiri masu hazaƙa, sauran kuma a zuba su ɓangaren abin da za a zuba su. Amma bai yiwa a tsinto da ƙiƙan cikin al'umma ce su je su Islamic studies, nan gaba kuma a ce su ne malamai. Wannan al'umma gwargwadon durƙushewan daƙiƙan nan, gwargwadon durƙushewan al'umma. Tunda daƙiƙai ne dama a cikin mu ma mun yadda sun kasa karatu ne. To wanda ko ya kasa yin wani abu da ba addini ba, kuma bai zuwa ya addini, sai dai da yake addini. Allah ta'ala ya shirye da mu. To a wannan lokaci garin Basara shine fice, yayi fice dangane da abin da muka yi fice da shi, za ka ga hotonsa a wurin. Fahiya qa'idatun askariyatun li jiyushil muslimin al-ghaziyati fi sabilillah. Nan ne cibiyar sojojin musulmi da ke yaƙi saboda Allah. Wa hiya markazun min marakiz ta'alimi wa tawjihi lid-dakhilina fi dinillahi min ahli al-iraqi wa Farisa. Sannan wannan ita ce senta, cibiya inda ake koyar da addini, ana shiryatar da mutane idan sun shigo musulunci.
'Yan Iraki da 'yan Farisa. Wa hiya suratul lil mujtama'il islami aljaddi. Wannan shine hoto, shine wani kaman alama na garin musulmi. Duk mai so ya ga yadda rayuwar musulmi take, ya kalli Basara. Wato al-mujtama'il islami aljad, wanda yake yi da gaske, mai yi da gaske, ba wanda yake sako-sako da al'amura ba. Duk abin da kake so ka gani na musulmi, idan aka ce maka wannan kaza ne, to za ka samu ya kware. Ana ganewa? A lokacin ba bindiga, amma ai akwai takobi. Khabbabu ibn al-Arat a me ya kware? Ba mu karanta ba? A sina'atu suyufi, ko ba haka ba? A yanzu a ce ga wani mutum ya kware a kero bindiga, shin wannan mutum jari ne ko kuwa? Ya zama jari. A ce ga wani mutum ya iya kera mota ko hoton mota, kaga ya zama mai, ya zama jari. Ko wani ya iya hoton jirgi, ko wani ya iya yin injin, kai ko taya mutum ya iya, ai ya zama jari. A lokacin duk abin da musulmi ya iya, za ka samu samun irinsa yana da wahala a wannan lokaci. Don haka duk mai so ya ga rayuwar musulmi masu yi da gaske, sai ya kalli Basara. Alladhi ya'malu li duniyahu ka annahu ya'ishu abadan. Duk wanda ka samu dukufe yana neman duniya a lokacin, kai ka ce wannan yana neman duniya ne, ba zai taɓa mutuwa ba. Wali ukhrahu ka annahu yamutu gadan. Idan aka koma masallaci ya kafu ya fara ibada, ya fara addini, ka ce kuma gobe gobe zai mutu. Ai kaga wannan shine yi da gaske. Wannan shine yadda ake so musulmi ya rayu. Idan ya je wajen neman duniyarsa, in tela ne, ya riƙa neman aiki kamar dai kawai ba mutuwa, kuɗin kawai yake nema. Idan kasuwa ya je, kuɗi ya ta yi da gaske kamar ya ƙwace. Idan ofis ya je, ko ina yana neman duniya kamar ba zai mutu ba. Idan aka dawo wajen addini kuma ya nemi lahira kamar an jima zai mutu. To haka ake so. Amma kar ku ɗauki neman duniya ku da wasa, ku ɗauki neman lahirar ku da wasa. Sai a waye gari a duniya an bakku a baya, kun zama 'yan kallo, a wajen lahiran kuma ba abin da aka tsinana. To kaji, salaka Muhammad ibn Sirina fi hayatihi aljadida fi albasarati tariqaini mutawaziyaini ko mutazaniyaini. Shi dai Muhammad ibn Sirina hanya guda biyu ya bi masu daidaito da juna, kalmomi ne masu kusa da juna, wato hanyoyin da suke mutawazin, wanda bai matsa a nan ba, bai matsa a nan ba, ya ɗauke su kaman kafaɗa da kafaɗa. Fa ja'ala shataran min yawmihi lil ilmi wal ibada. Rabin yininsa na rayuwarsa ya aje shi ne domin ilimi da ibada. Wa shataran akara lil kasbi wa tijara. Ɗaya ɓangaren ya aje shi ne don neman na kansa da yin kasuwanci. Fakana idan balaja alfajaru wa ashraqati duniya bi nuri rabbiha. Idan gari ya waye, duniya ta faso da hasken ubangijinta, rana ta fito kenan ko, gada ila masjidil basara yu'allimu wa yata'allam. Sai ya je masallaci. Wato ban so in ta magana kan masallacin nan. Da gari ya waye, mutumin kirki a masallaci zaka same shi. Kuma masallaci ba wuri ba ne da yake cizon mutane. Nan ya kamata a zauna mu sabar da kanmu da matanmu da 'ya'yanmu. Kaga abin da yake abu biyu ne, bari mu karanta. Yu'allimu wa yata'allam. A masallacin nan zaka samu wanda zaka koya mawa, zaka samu wanda zai koya maka. To dan me aka kafa masallacin dama? Ka koyar, ka koya, ya koyar, ya koya, shine abin da musulmi yake yi. To amma yanzu masallatan fa, da asuba ba ku gama azkaru ba, mutum ya ɗauko gingime mai kwaɗo yana cewa ana so za a rufe masallaci. An dai kafa hujja mai girma, a kafa hujja cewa ana sata. O bil ahara mu ce ‘ya'yanmu na sata. E ko ba haka ba? Ai ba wani yake ƙetarowa daga wani wuri ya zo kwashe spikun ba. Eh, idan ba a buɗe masallacin an koya wa yaran na tarbiyya ba, wata rana liman za a saci. Ba speaker ba. Ko ba shine ake ba? Liman din za ka ce ai an ɗauke liman, ce iko sai Allah. Wai a buɗe masallaci a koyar da addini, an sa gingime man kwaɗo a rufe masallaci. Shi ai yan kwamiti sun yi zama. Bi isa lizalimi na badala. Hatta idan tafa naharu, sai rana ta yi, maza minal masjidi ila suqi.
Muhammadu bin Sirina sai ya bar masallaci ya wuce kasuwa, ya bi'u wa yashtari, yana saye yana sayarwa, yana saye yana sayarwa. Fa idza jaa al-lailu, idan dare yayi, wa arha alal kauni sudulahu, dare ya lulluɓe duniya da lullubinsa, saffa fi mihrabi baitihi, nan ne zai kafa a ina? A masallacin gidansa. Mihrab ɗakin ibada. Wanhana ala ajza'il qur'ani, ya karkata ya duka zuwa ga wani yanki na alqur'ani bi sulbihi, da gadon bayansa. Idan aka ce wane ya duka da gadon bayansa, ruku'u, sujada, ƙiyamu, yayi ta sallah. Wa baka min khashyatir rahmani bi dumu'i ainihi wa qalbihi, nan ne zai yi ta kuka da hawayen ransa da kuma mai zuciyarsa. Zuciya na kuka, ido na kuka. Mutumin nan fa ɗazu daga kasuwa yake, mutumin nan fa ɗazu daga masallaci yake. Sai ka rasa wannan me yasa ba sa bacci, me yasa ba sa bacci? Imamu Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa, ina jin jiya ne ko shekaran jiya ina makaranta ana wannan karatu. Shekara 40 yana yin sallah asuba da alwalar isha'i. Ni kaɗai nake magana nan, da wuya kun fahimce ni. Ya yi sallar isha'i da alwala kuma ya sallar asuba da wannan alwalar. Shekara 40 aka yi ana haka. Suna bacci mana, amma ba irin namu ba, saboda mu zuciyar a danne take, abubuwa sun danne ta. Ba wai magana ba ne na aikin wahala ko rashin aikin wahala, a'a, nauyin bacci a zuciya yake. Idan mutum zuciyar shi sako-sako take, duk kiran sallar da za a yi, za a yi kunnen sa ne. Amma da kaji ana cewa na tashi kamar dai da muke, kaga ba mutum. Kuma ma ai abin da za ka kawo ba barcin ba, irin hutu da muke yawan yi, jagwalgwalan da yake cikin mu mala ba ƙarami ba ne. Shekara 40. To wai kuma wai mutum wai yana so shiga inda wayannan suka shiga saboda ƙarya da ha'inci. Wallahi in mutum yana da kunya aka ce mai zo ka shiga inda wayannan suka shiga, ce a'a, a dai samu inda za a raba ni, amma ba can ba. Shi da kansa in yana da kunya. To amma ina a ce Allah ya sa mu shiga aljanna ya ce firdausi. To don haka hatta yushfika alaihi ahluhu wa jiranuhu, har sai an waye gari iyalansa da makwabta suna ko wato al'adnan wanda suke yan kusa suke liƙe da gidansa suna tausaya masa saboda jin yadda Muhammadu bin Sirin yake kwana sallah. Lima yasma'unahu min nahibihi, saboda jin kuginsa da ƙarar da yake da kuka, alladhi yuqatti'u niyatal qulubi, wanda yake yanke jijiyar zukata. Irin kukan da yake mai yanke jijiyar zuciya, duk wanda ya ji kukan nan sai hankalinsa ya tashi. To haka yake kwana yana yi. Tsakani ga Allah, ko yanzu wani lokaci ana sallah malamai za ka gani ba ruwansu da masallaci. Ana ganewa yi wannan da sunan ƙasar yake yi, wancan da sunan kaza, ko kuma dai a ƙirƙiro na wace ana mitin da sauransu. Ƙiri-ƙiri ana sallah malamai suna zaune. Malam ba wanda yake wulaƙanta sallah kamar malamin da ana sallah yana zaune. Ana sallah da wata hujja ko da wata fahimta da ya ɗora kansa a kai. Da ƙila mutum ya kawo maka cewa yana mitin na addini, da aka ana sallah a zahar, shi ba sai ya yi sallah ba, da aka saura ku je ku yi sallah ku, abin nan, nahnu khasatul khassa. Ko zamanin annabi ba a mitin? Eh? Wa ka taɓa jin an ce maka ana jam'i ya koma can yana fira, ko kuma bil ahara in kira shi abin da suka kira shi mitin? Zamanin annabi ya ce ga wasu mutane an tsaye da sallah kada kamatin sala, amma suna gefe suna mitin. Yanzu me muke nuna wa mutane? Sallah ba ta da mutunci. Abin da muke nuna wa mutane kenan. Ko ba komi a ga an tara mana in ma abinci ne, kamar yadda ake jibga abinci a gaban malamai, abinci da abubuwan sha, a ga mun yi watsi da su gaba ɗaya mun je mun yi sallah.
Muna duba agogo, lokacin sallah yana yi, a dakatar da abin da ake yi, a tsakiya ake, a gaba ake, a ina ake, a ga mun dakatar da shi gaba ɗaya, mun je mun yi sallah cikin lokaci mun dawo. Yanzu me za a ɗauki sallah? Abin da tafi komi mahimmanci a rayuwarmu. Amma sai aka ce can malamai ne sun taru su 100 ko su 50 ana sallah, can su suna fira, ko da ke suna addini kama ya kulun. Wani irin addini wanda yake gaba da waccan sallar? Haka akwai matsala. Sannan malami nawa ne yanzu kusan ka ce ba ruwan shi da masallaci ta fiskar karatu? Tsakani ga Allah, dole sai an gyara wannan. Dole a samu malamai a ina? A masallaci. Dole ne wannan. Da an nemi malami, ce ana neman malama ne, ce ku je masallaci za ku same shi. Duk da yanzu kila ka ce suna ɗan uzuri uzuri, wani zamani ne kamar da za mu ji halin da wannan bawan Allah ya shiga nan gaba. Idan malamai ba su yi da gaske ba, to za su tozarta, addini kuma ya tozarta tare da su. To don haka dai wannan shine Muhammadu bin Sirin. Alfijiri na fitowa yana masallaci, karatu da karantarwa. Idan rana ta yi yana kasuwa, idan dare ya yi yana ƙiyamun laili. Ba lokacin gulma, ba lokacin fudulu. Wa kana wa huwa yatufu bi suqi fin nahari, ya kasance yakan yi yawo a kasuwa da rana, lil bai'i wa shara'i, don saye da sayarwa. Dole a ba malamai dama su yi kasuwanci, illa waɗanda aka canye lokacinsu. Akan samu waɗannan wanda gaskiyar magana idan suka rungumi kasuwanci, al'umma kuma ta durƙushi saboda irin abin da suke tarewa. Amma dai a ba malamai dama su yi kasuwanci. Ina jin zan iya tunawa abin nan Sheikh Haifan ne cikin dai maluma ya cewa ku taimaka malamai da jari saboda su yi sana'a, kuma abu ne mai kyau. Yakan shiga kasuwa saboda ya saya ya sayar. La yafta'u yudhakkiru an-nas bil akhirah. Ana kasuwanci yana wa'azi. Ana kasuwanci Muhammadu bin Sirin yana wa'azi. Jama'a, tuna lahira, idan za a ci riban nan a kula. Ana kasuwa yana wa'azi, shi ma yana kasuwancin kuma ana wa'azi. Wa'azi ba a daina shi ko a ina ake, ko a ina ake. Ai ɗaya daga cikin magabata walima aka gayyace shi, da ya zo ga an ware wani wuri duk an sanya man labule an rufe shi. Labule nan take cire labulen na ya ce ba wani wurin da ke da hurumin a sa mai labule a kewaye shi in ba ɗakin Ka'aba ba, na aka ku buɗe shi. Kai da aka kira walima ka wuce wa'azi. Malami sai dai ba za ka rayu da shi ba, ma ya yi wa'azi. Wani aiki ya zo kuma ya wuce wani aiki. To haka yake yi, yana karantar da mutane, yana tuna musu lahira. Wa yubassiruhum bid duniya, yana faɗakar da su game da duniyan nan fa taka tsantsan. Wa yurshiduhum ila ma yuqarribuhum ila Allah, yana ɗora su akan abin da zai kai su kusa ga Allah. Wa yafsilu fi ma shajara fi ma yashjuru bainahum min khilafin. A haka za a zo da abin da ya kubuce ya faru tsakaninsu ya warware. Ni da wannan ne muka yi kasuwanci, kaji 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 kaji, ce a kai baka da gaskiya, kai kuma abin da kai ba haka ba, kai ma kaji. Alƙalanci alƙalanci a ina? A kasuwa. Wa'annan bayan Allah ka rasa wace irin ƙwaƙwalwa gare su. A yanzu wanda ya kama wannan bai daɗewa sai hurhura tuni, saboda zai ga fitinar duniya, rigimar 'yan kasuwa, rigimar masu kiran waya, rigimar yara makaranta, rigimar 'yan masallaci, rigimar 'yan magariba. Nan take za ga mutum ya girkice ya zama wani abu saboda wahala. Wa kana yutrifuhum bainal hin wal hin bil mulhati, lokaci bayan lokaci yakan sassauta masu. Ga ya can ya kawo a ƙasa, yakan kawo musu labari. Asalin yutrifuhum yakan ɗan zazzaga musu ko ya zuba musu lokaci bayan lokaci almulhati ko almulhati allati tamsahu alhamma an nufusihim almakdura. Yakan kawo musu daddaɗan labari Shine almuhlitati, ga can a ƙasa ya fassara. Idan an ɗan yi wa'azi, an yi wa'azi, an yi zafi, an yi zafi, mutane suka ji ba daɗi, sai ya ɗan ɗauko wani labari mai ɗan daɗi sai ya ba su. Ana ganewa? Yana daga cikin hikimar wa'azi. Sai ya ba su wani labari mai daɗi, wanda wannan labari tamsahul hamma an nufusihim al-makdura, labarin ne zai shafe wani baƙin ciki da ke cikin zuciyarsu da damuwa. Sannan kuma sai a koma a ci gaba da zuba abin da ake zuba waɗansu. Haka ake yi. Kuma wannan baya rage mutuncin malami, illa dai labarin da za a ba su ya zama gaskiya. Amma mutum ya hau mimbarin sunna ya kawo labarin ƙarya wanda ba shi rubuce a littafi, babu wani magabacin da ya yi, kawai labari ya ji wane ya yi kaza, kai wani abin ma tatsuniya ce daga littafan Larabawa, kuma ya zo ya hau mimbarin sunna yana kawo wannan ƙarya ana cewa Allahu akbar. Kaga Allahu akbar, malam yayi ƙarya. Hadha huwa, illa annahum la ya'lamun. Duk abin da baka da tabbas akai, kana da ikon ba da labarin shi? Kana da shi? Mai manzan Allah ya faɗa? Man kazaba alayya muta'ammidan, sai ce me? Falyatabawwa maq'adahu minan nari. Wannan ba ka'ida bace annabi ya ba mu? Wanda ya man ƙarya da gangan, annabi ya ce ne me? Gidan zaman sa a wuta. Kenan dole abin da zaka ba da labari daga annabi sai ka tabbatar haka annabi ya ce. Idan baka da tabbas, dole sai ka ba da labarin? Akwai dole? Akwai wanda ya tilasta maka? Shin wai malintar dole ce? So don haka Muhammadu bin Sirin yana ci gaba da yin wa'azi da warware matsaloli tsakanin mutane. Lokaci bayan lokaci zai zo da almulhati, labari da daɗa wanda zai kore bakin ciki, min gairi an yunƙisa zalika min haibatihi wa waqarihi, ba tare da wannan ya rage masa kwarjini ba ko natsuwarsa, indahum shay'an, ko wani ɗan abu ɗan kaɗan a wurinsu. Faqad wahabahu Allahu jalla wa azza hadayan wa samtan. Muhammadu bin Sirina, Allah ya hore masa hadayan, iya shiryatawa, wa samtan, mutum ne wanda Allah ya ba basira. Asalin samtu kyakkyawar ɗabi'a. Wa manahahu qabulan wa ta'thiran. Allah ta'ala ya ba shi karɓuwa. Muhammadu bin Sirina Allah ya ba shi tasiri, da ya faɗa da an karɓa. Fakana nasu idza ra'awhu fi suqi, mutane idan suka gan shi a kasuwa, wahum ghariquna ghafiluna, a lokacin sun nutse wajen kasuwanci da aiki na duniyancinsu, intabihu, nan take kowa sai ya shiga hankalinsa, kai kowa ya saurara ga Muhammadu bin Sirina nan. Fa zakarullaha azza wa jalla, sai ka ji mutane sun koma zikiri, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Wa hallalu wa kabbaru, ka ji mutane sun koma suna ta la ilaha illallah, suna ta kabbara, ganinsa kawai tun bai buɗe baki ba. To amma yanzu fa, idan an ga malami abin da ake yi kenan. To yanzu laifin mutanen ne ko laifin malaman ne? Saboda Allah, malaman ne suka canja ko mutanen? Kun kasa yin magana. Idan yau za a samu Muhammadu bin Sirina ya zo ya zauna cikin irinmu, ai kaga yadda wa'annan suka yi, mu ma haka za mu riƙa yi, saboda an samu wanda yake gaba yana nuna mana. Amma irin malaman yau, ba duka ba, amma mafi yawa, dan sun zo sun zauna cikin mutane, ba abin da mutane za su canja, ba su canja komi. Saboda yadda aka ɗauki tsarin malintar, ana so a kai abin ƙila ya daidai da abubuwan zamani, ƙarshe sai aka zame. Wayannan bayan Allah kwarjini ne da haiba da mutunci, hango shi kawai za a yi sai a natsu. Ai ga wani nan, kowa ya kama tasbihi, kowa ya kama tahlili, kowa ya kama takbiri, kowa ya kama kaza. Ai kaga ya zama alkhairi ga mutane. To amma yanzu ba, kusan dai ba ka bambancewa sosai tsakanin malamai da 'yan siyasu. Wa kana siratuhu al'amaliya khaira murshidin linnasi. Tarihinsa na aiki, abin da ake ce aiki tukuru, al'amaliya, abin da yake yi na zahiri yana aikatawa, to wannan Shi kansa koyarwa ne ga mutane. Fama arada lahu amrani fi tijaratihi illa akadha bi awthaqihi ma fi dinihi. Bai taɓa cin karo da abubuwa biyu a kasuwancinsa ba face ya ɗauki wanda ya fi tabbas a addinance, ba wanda ya fi riba ba. 'Yan kasuwa, ku ji wannan. Idan abu biyu suka yi karo a kasuwancinsa, nan riba da yawa ko ya fi kusa da tsarin Allah, ya fi kusa da addini, sai ya ɗauki wanda ya fi kusa da addini, ya ɗauki riba ya kaɗan, ya ƙyala wanda yake da riba da yawa, wanda yake da shakka a kansa. Yaya a yau ana kallon wannan? Yau da za a ce an hana kowa shigo da wani abu ƙasar nan, kai ka shigo da shi, ha'intar al'umma ba aka zalunce su. Amma sai mutum ya ga an taimake shi, ce a ai wani harka ta buɗe. Ha, zalunci ya buɗe mar, an yi amfani da shi an zalunci al'umma, ce ai harka ta buɗe mu wani. Da yau za a ce kowa ya daina yin siga sai kai, yaya? Sai mutum ya ce harka ta me ta buɗe. Idan ka auna abin da addini, haka addini ya ce. Idan ka koma ɓangaren riba, ai riba ce mai yawa a ce kai kaɗai ke yin kaza, sai yadda kai a ƙasar, riba ce. Muhammadu bin Sirin idan ya duba ya ga abin ya fi riba a addini, a addini riba ba ta da yawa, sai ya ɗauki wannan. A duniyance ƙila karatun yau na 'yan kasuwa ne. Walau kana fihi kasaratun tusibu duniyahu, kai ko da abin zai kai ga asara, in dai ga tsarin addini a kasuwancinsa, to zai bi tsarin addini ya yi asara akan ya bi tsarin son zuciyarsa ya ci riba. Ai an gane magana. 'Yan kasuwa ƙanana da manya, yau yaya ake? To ga misalai nan za a kawo mana, amma la'alla misalin za mu basu sai rana ita yau insha Allah ta'ala. Za mu kwana a nan. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.